Engineer Abba Kabir Yusuf, represented by Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Ina farin cikin gayyatar malam da sunan Allah, Allah ya lankwanta maka alkhairi, Allah kuma ya baka nasara.
Alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, na zo wannan guri domin na wakilci mai girma His Excellency gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma akwai saƙonni guda huɗu da ya turo ni da su. Saƙo na farko ya ce a taya dukkan wanda ya shigo jihar Kano wajen wannan taro daga jihohi 36 da Abuja, daga ɓangarori daban-daban, duk yana muku barka da zuwa, yana muku sannu da zuwa, yana kuma taya ku murna da kuka samu kanku a cikin wannan jiha da ta kowace jiha yawan al'umma da yawan tattalin arziki da kuma zaman lafiya. Annan sako na biyu, gwamna ya ce yana murna ƙwarai da gaske da aka zaɓi jihar Kano ta zama ita ce jihar da za a gudanar da wannan taro na gasar Alƙur'ani ta ƙasa karo na 28. Ya gode ma wannan ƙungiya da ta zaɓi jihar Kano ta zama masauki na wannan gasa ta Alƙur'ani. Sannan abu na uku, mai girma gwamna yana taya waɗanda suka shiga wannan gasa ta Alƙur'ani aka fafata har aka samu wanda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar a matakai daban-daban, izu 60 da tafsiri, izu 60 da kira'a da sauran matakai. Yana taya su murna bisa wannan ƙoƙari da suka yi, kuma yana fata Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya zama an yi aiki da shi kuma ya zama ceto gare mu ranar alkiyama. Sako na huɗu kuma shine sako ga ita wannan ƙungiya, wanda mai girma gwamna ya so ya zo da kansa, amma kuma saboda wasu abubuwa suka sa bai samu damar zuwa ba. Saboda haka, kamar yadda aka sanar, mai girma gwamna ya ba da tallafi na miliyan 50, kuma wannan miliyan 50 ta shiga hannu sai da aka tabbatar an ji alert, an sanar da mai girma gwamna. Don haka ya ce to wannan yana fata zai taimaka wajen ci gaba da wannan aiki. Sannan kuma yana fata nan gaba za a ƙara zaɓen jihar Kano domin a gabatar da wannan taro a ciki a lokacinsa. Muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya sa a yi taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Wannan saƙon mai girma gwamna. Sai kuma nawa yanzu kuma ina magana da sunan Aminu Ibrahim Daurawa. Alƙur'ani mai girma littafin Allah ne. Alƙur'anu kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi lafzihi wa ma'anahu المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Wannan Alƙur'ani maganar Allah ne, wannan Alƙur'ani saƙon Allah ne, da lafazinsa da ma'anarsa da adadin ayoyinsa da surorinsa da hurufansa, daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, ba ƙari ba ragi ba jinkirtawa, maganar Allah ne ka caukan.
Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. To kasancewan Qur'ani maganar Allah ne, duk abin da ya rabe shi sai da ya daraja. Jibrilu da ya kawo Alƙur'ani, duk mala'ikun Allah babu kamansa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da aka sauko Qur'ani, duk halitta Allah ba kamansa. Birnin Makka da Madina da aka saukar da Qur'ani, duk biranen duniya ba wanda ya kai Makka da Madina. Larabci da aka saukar da Qur'ani a cikinsa, babu yaren da ya kai Larabci a duk duniya, saboda yana da ɗaiɗaikun kalmomi, bisa wani bincike da aka yi, sama da miliyan 14. Babu kuma wani yare a duniya da kalmominsa ɗaiɗaiku zuwa yanzu suka kai miliyan 2, amma shi yana da kalmomi miliyan 14. Sannan daren da aka saukar da Ƙur'ani, daren Lailatul Qadari, babu wani dare da ya kai shi, domin shi kaɗai ne daren da ya fi wata 1000. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Sannan watan da aka saukar da Qur'ani shi ya fi kowane wata kima, domin Allah bai kama sunan kowane wata Alƙur'ani ba sai a watan da aka fara saukar da Alƙur'ani, shine Ramadana. Shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan al'ummar da aka saukar mata da Alƙur'ani ta fi kowace al'umma daraja, ita ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Haka duk wanda ya iya karatun Alƙur'ani ya fi kowa daraja a gurin Allah. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Majalisin da ya fi kowane majalisi daraja shine majalisin da ake karatun Alkur'ani. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasu bainahum illa nazalat alaihim sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhum mala'ikatu wa dhakarahum Allah fi man indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Ba inda ake taruwa a samu darajoji guda huɗu sai a majalisin da ake karatun Alkur'ani mai girma. Haka ko a lahira in an tashi, majalisar da za a aje masu Alkur'ani majalisa ce ta mala'iku. Ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajrani. Za a sa shi ma'a safaratil kirami albarara. Sannan a cikin aljanna ma sai an yi majalisin Alqur'ani. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce ma mai Alqur'ani, tashi kai karatu, tashi kai tilawa, ƙarshen ayar da ka haddace ƙarshen matsayi da darajojin da za a baka a cikin aljanna. Wannan Ƙur'ani yana da sunaye da siffofin an haɗa sun kai 55, wanda Al'imamu Suyudi da Al'imamu Zarkashi suka kawo cewa daga cikin sunansa akwai Alƙur'an sha karatu, akwai Alkitab sha rubutu. Da waɗannan mu'ujizozi guda biyu, rubutu da karatu, Allah ya tsare Alƙur'ani. Yau muna shekara 1446, ka ɗora 13 a kai, ya zama da 59 da fara saukar Ƙur'ani zuwa yau. Alƙur'ani na nan kamar yadda aka saukar da shi, ba ƙari, ba ragi, ba jinkirtawa, ba jirkitawa. Wannan ya faru ta alkawarin da Allah ya inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Ƙur'ani, mu za mu kiyaye shi. To Allah ya kiyaye rubutunsa. Akwai gwanayen rubutu wanda bayan da ka isa ka ƙara ko harafi ɗaya a cikin rubutun Ƙur'ani. Akwai gwanayen karatu, baka isa ka ƙara ko lafazi ɗaya ba a cikin karatu. Da haka Ƙur'ani ya amsa sunansa Alkitab, Alƙur'an. A rubuta, a karanta, a karanta, a rubuta, a haddace, a gwanance, a iya. Ƙur'ani yake da wannan. Sannan kitabun ne azizun, mabuwayin littafi, duk wanda ya riƙe shi sai ya buwaya. Kitabun ne mubarak, mai albarka, duk wanda ya riƙe shi sai ya samu albarka. Zikir, ma'abocin ambato ne, duk wanda ya ɗaga shi sai Allah ya mai da shi daraja a duniya. Wannan littafi ana gane shi Ta hanyoyi guda shida. Hanya ta farko, tafsirin Qur'ani bil Qur'an, a fassara Qur'ani da Alqur'ani. Hanya ta biyu, tafsirin Qur'an bis sunna annabawiyya, ta hanyar fassara Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, tafsirin Qur'an bi aqwalis sahaba, fassara Qur'ani da maganganun sahabbai ƙwararru a cikin tafsiri wanda a gabansu aka saukar da Alqur'ani. Na huɗu, tafsirin Qur'an bi aqwalit tabi'in, tabi'ai waɗanda suka ƙware a wajen koyan Qur'ani daga sahabban da suka koya daga annabin da ya koya daga Jibrilu, Jibrilu daga Allah. Haka waɗannan ce hanya ta. Hanya ta biyar, tafsirin Qur'an bil lugha al arabiyya al fusha, tafsir Qur'ani da harshen Larabci, a tafsirul lugawi, wanda ake komawa a ga ƙwararrun gogaggun fitattun ƙwararru a harshen yare, yaya yaren ake sarrafa shi kafin zuwan Alƙur'ani. Na shida, tafsirin Qur'an bin ra'ayil mahmud wal ijtihad al maqbul, fassara Qur'ani da ra'ayi ingantacce da kuma dalili da hujja wanda aka gina shi alal ilmi wat taqwa wal adl. Wannan Qur'ani shine darajarmu, shine kimanmu, shine girmanmu, shine mutuncinmu, shine ɗaukakanmu, shine makomanmu, shine haɗin kanmu, shine buwayenmu, shine curewanmu da lallayewanmu da dunkulewanmu da mulmulewanmu da curewanmu da haɗewanmu guri guda. Idan muka riƙe littafin nan, sai mun buwayi kowa, sai mun fi ƙarfin kowa. A cikinsa akwai ilimi, akwai karatu, akwai daraja, akwai aiki, akwai sana'a, akwai tarbiyya, akwai halaye. Daga Ƙur'ani muke ɗauko aƙidanmu, daga Ƙur'ani muke ɗauko ibadanmu, daga Ƙur'ani muke ɗauko mu'amalanmu, daga Ƙur'ani muke ɗauko halayenmu da ɗabi'o'in masu kyau. Idan muka riƙe Alƙur'ani nan muka yi aiki da shi, ba inda ba zai kai mu ba. Makasudin saukar da Ƙur'ani shine alƙira'atu wat tadabbur wal amal. A iya karatun Ƙur'ani, a san Alƙur'ani, kuma a yi aiki da Alƙur'ani. Haka muna fata wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir da mu'assasinta Sheikh Ismail Idris da babanta Sheikh Abubakar Gumi da dukkan malaman da suka ba da gudunmawa wajen assasa ta da kafa ta da gudanar da ita, da alarammomi da gangaraye da 'yan agaji da dukkan masu bawa gudunmawa domin kafa wannan ƙungiya da cin nasara ta, muna musu addu'a. Wanda suka rasu, Allah ya musu rahama. Masu rai, mu da su, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu mutu da kalmar Islam, mu mutu a cikin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.